Gaskiya. Allah ya haskawa ba musu ba, Allah ya haskawa ba musu ba. Wannan yasa muka ce ba za mu yi zaɓe sai wani sai wani ba wanda zai kawo mana gaskiya. Duk wanda ya zo mana da abin da yake wato gaskiya ne, za mu karɓa wannan. Amma abu ɗaya ne ba mu yadda ba, coge. Domin mun ga da katira sama da daktawa da daktawa ne kusan mutum 17 wanda muka ƙirga sun hau mimbari a matsayin wakiltan annabi, sun je da liyan su kare Albani da ƙarya. Wanda da an haƙura da kalaman da shi Sheikh Jafar yayi, da kalaman da shi Sheikh Ahmad Gumi yayi, da mun tabbatar da wannan gaskiyar da tuntuni mun wuce wannan wajen. Wanda Sheikh Jafar mun danna muryarsa a karatunmu ya tabbatar da abin da muka faɗa cewa fa shi Albani kwata-kwata kalmar malamin hadisi ba shi da wannan fannin. Mun danna muryarsa ya ce iya juhud ne fardi. Yanda na faɗan ne yake cewa Albani ƙoƙarin kansa yayi, ya shiga labirari kawai ya zama malamin. Wanda mu kuma mun bibi littattafai mun tabbatar da cewa ba ma zallan ƙoƙarin kai ba ne, jarida ce. Maganan ma da Sheikh Jafar ya faɗa ya rage, shi ma duk da ya ayyana, amma jarida ce, Albani ya faɗa da bakinsa kuma ya tabbatar da wannan. Sannan mun ji labari kamar yadda shi Sheikh Ahmad Gumi yake tabbatar da cewa hatta babansa sun yi sa'in sa saboda ya gane bai gane fannin hadisi ba. To amma wannan ba lallai mu ɗauko wannan maganan Sheikh Ahmad Gumi ba, tunda shi ma astaghfirullah alazim malami ne, amma ba a san sa a fannin ilimin hadisi ba. Ba a san sa a fannin hadisi ba, ba a san sa kuma a fanni na wasu ulum wanda aka tabbatar da shi a duniya ba, amma shi ma ya faɗi wannan. Babu wani ɗa da ya tashi ya ce abin da ya rashin kunya ne, ba wanda ya tashi ya ce abin da ya ba daidai ba ne. Sannan Albani ya warware Imam Bukhari, Albani ya warware Imam Muslim, Albani ya warware al-Imam Malik, ya warware al-Imam Bukhari, al-Imam Muslim, al-Imam Tirmizi, al-Imam Daraqutni, al-Imam Hakim, al-Imam Ibn Abi Dawud, al-Imam Daraqutni, manya-manyan malaman hadisi na duniya gabaki ɗaya babu wanda bai bi shi ba da irin fahimtarsa kuma ya warware su ba tare da ka'idodi na malaman hadisi ba, ba tare da wasu dalilai na malaman hadisi ko kuma dalilai na gaskiya wanda suka bayyana ba.
Ai kin ga yanzu misali ace ma ina ɗan sa ɗan biyan mutane. Ba wai ace dole sai an samu kamar ko ko dai ɗan yaya in ana ɗan samu dai wanda an san eh mutum ɗan iya. To kin ga mutum zai mai da hankali akai ya ci gaba. To amma abin wasu kullum ƙara lalacewa yake.
Hasali malamai sun bibiya wannan tanakudatte irin tashi da kuma wani abin da ya gaza wanda bai kai su Imam Bukhari fahimta ba, amma ya zo ya warware su.
Za su biyo ƙasa kwata-kwata za ka ga ta tashi da zero.
Kowaye idan yau sai ce ya yi ƙoƙari, babu wanda zai nuna cewa wannan abin da yin kuskure ne. Ma'ana shi ana so a bashi mukamin isma.
Wallahi gwara mutum ya ɗan
Mu ko babu wani abin da muka zo muka faɗa wanda yake namu ne muke warware shi ta kankin kanmu.
ya nemo ko rabin waya ya ɗora bayan ka nemo ka zo ka ɗan yi editing,
Har yau littattafan da muke karantawa ba mu fita a littattafan da ya zama na almajiransa ba.
ka ɗan yi aiki aiki.
Mafiya yawancin abin da muka zo da shi in banda wasu waje kaɗan littattafan malaman almajiransa muke ɗaukowa sai na malamansa.
Shine yanzu tun ɗazu ina can ina ta wasu aikace aikace tun da ma yanzu kusan na gama abubuwan da nake so kuma anjima shine akwai abin da nake so.
Wanda shi yasa wanda muke cewa to a ji daga bakin manyan malamai, musamman daga su wahabiyya, abin da suke faɗi akan shi Sheikh Nasiruddin Albani. Ibn Taymiyyah al-Harrani idan ka ɗauko maganansa ya ce duk wanda mallam ya atarif bihi faqad kafara bi tanzilillahi subhanahu wataala. Duk wanda bai tabbatar da Allah yana da haddi ba, ka ce Allah yana da gefen dama da gefen hagu, akwai wani waje kenan fegi, nan ma fegi, sama fegi, kasa fegi. Albani ya kore a kawo Allah sama ko ƙasa ko gefe ko gefe. Shi kuma ya ce duk wanda ya tafi da wannan fahimtar to ya kafirce wa ayoyin Alkur'ani, ya kafirce wa wannan wato dalilai wanda suke sun tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To a nan idan muka ce za mu ɗauka wani hukunci za mu yi, dan uwa mai saurara, kai ne za ka yi hukunci, mu ba ma hukunci da kafirta kowa. In ma ka ce Ibn Taymiyyah kuskure yayi, in ma ka ce Albani kuskure yayi, in ma ka ce sun yi daidai, wannan ya rage fahimtar ka. Amma mu iya abin da muke mu karanto, amma a itikadi ni Albani ba kafiri ba ne, amma shi dai ga abin da Ibn Taymiyyah ke faɗi, Allah ya taimake mu. Daga cikin abin da za mu je gaba shine abin da za mu je gaba, Albani wannan magana akan ta yake, domin maganan shi da ya kawo wannan magana na wato al-Imam Zahabi da ya rushe Ibn Taymiyyah, wanda shi kuma Ibn Taymiyyah ya akan cewa duk wanda ya rushe wannan maganan kafirin a cikin littafin sannan da muka faɗa muwafaqatu sahihil manqul li sarihil ma'qul. Sannan idan muka sake gaba za mu gani maganan nan ta girma. Ibn Taymiyyah al-Harrani ya tafi akan Allah subhanahu wataala yana girgiza, yana jijjiga. Wannan aqida ce ta salafiyya na Ibn Taymiyyah akan cewa Allah yana jijjiga, Allah yana motsi, Ubangiji madaukakin sarki yana irin wa'innan abubuwa. Allah tsare mu. Wannan maganganu kamar yadda muka faɗa shine Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin littafinsa kamar yadda mun kawo wannan wajen karkarkar. Amma Ibn Taymiyyah abin da ya tafi cewa Duk wanda bai kan wannan maganan, Ibn Taymiyyah ya tabbatar da cewa ya shiga cikin halaka. Kuma Albani yana cikin wa'innan. To abin da muke magana shine a nan, shin magana Ibn Taymiyyah za mu hukunta Albani da shi kamar yadda mu ake hukunta mu da shi dan ba mu yi imani da wannan maganar ba? Domin idan abin da mutane ba su sani ba shine, ƙasan Hausa da musulmi, babban abin da aka zo aka rikita musulunci a Afirka shine aƙida. Babban abin da aka rikita musulunci a Afirka shine aƙida. Wane ya sani, wane bai sani ba. Wannan shine babban abin da aka rikita musulunci a Afirka. Ta yadda aka zo aka ce malamanmu hatta qawaidi, ba zan manta ba, akwai a Malam Ja'far ya yi magana akan qawaidi, maganganu masu muni akan tauhidin da ke cikin qawaidi, ya ce ba a ma san waye yayi ta ba, kaza da kaza da kaza. Da yawa kuma haka aka tafi akai, ana zagin wanda ya ce yana da ilimin qawaidi ba shi da tauhidi. Aka zo aka raba tauhidi, aka mai da shi gida uku, aka ce akwai uluhiyya, akwai rububiyya, akwai asma wa sifat. Aka zo aka kawo maganan zama akan al'arshi, aka zo maganganu daban-daban wanda aka ce duk wanda bai imani da wannan ba bautan dodo suke yi. A nan mu muna tare da wayanda suka dinga wannan wa'azin hatta a gidan rediyo, amma ba wanda ya iya hana su, saboda me? Sun samu dama kuma sun zo da abin da ya shafi fitsara da abin da ya shafi ba fannin ilimi ba, da su faɗi abin da suka ga dama. In ma da a ce sun zo da shi a babin fahimta cewa ni na fahimci kaza, wannan ba laifi ba ne. Za ka iya fahimtar abin da ka fahimta, wani bai isa hana ka fahimtar ka ba. Amma kuma ka zo da cewa duk wanda bai yadda ba kafiri ne, duk wanda bai yadda ba dan bid'a ne, to za mu ji su wane ne aka tabbatar da cewa su yan bid'a ne. Idan mun koma littafin nan wanda shi wato Ibn Taymiyyah al-Harrani ya faɗa a cikin Muwafaqatu Sahihil Manquli li Sarihil Ma'qul, mujalladi na 2 shafi na 4, Albani a Ibn Taymiyyah yana faɗi wa a'immatu sunna wal hadisi ala isbatin naw'aini, wa'innan shugabannin sunna da shugabannin hadisi sun takala mazhabahum ka harbil Qur'ani, bal sarraha haula'i bi lafzil haraka. Ibn Taymiyyah ce dole ne a ce Allah na girgiza. Albani ce wannan haramun ne a gaya wa Allah. Shi kuma ce dole a gaya wa Allah wannan maganar, dole ne Allah yana girgiza, in ji Ibn Taymiyyah al-Harrani. Wa anna dhalika huwa mazhabu a'immati sunna. Yace in dai kai shugaba ne a sunna dole sai ka ce Allah yana girgiza. Albani shi kuma ya ce Allah bai girgiza. Ibn Taymiyyah ce kuma sharadi ne na ka zamo kan nan hukunci muke kawa daga bakin malaman wahal. A ji da kyau,
Bismillah Shek, networking kana da kyau.
a ji da kyau abinda Ibn Taymiyyah al-Harrani yake faɗi. Wannan hukuncin za mu yi hukuncin washi Sheikh Nasiruddin Albani koko ta tsaya iyakan muni a sha'ira. Abin da yake cewa, yana cewa dukka sun tabbatar sarraha haula'i bi lafzil haraka, duk malaman ahli sunna sun tafi cewa Allah yana girgiza. Wa anna dhalika huwa mazhabu a'immati sunnati wal hadith. Baka ma isa a saka a cikin hadisi ba, baka isa a saka a cikin shugabannin hadisi ba ko kuma shugabannin sunna ba, sai ka tabbatar da wannan minal mutaqaddimina wal mutaakhirina, da wanda suka gabata da wanda za su zo nan gaba, dukkanin su inji Ibn Taymiyyah al-Harrani sun tafi akan cewa Allah yana girgiza ne, yana jijjiga, Allah yana haka haka, inji Ibn Taymiyyah al-Harrani. Wanda ya kara gaba yake cewa wa qala Usman ibn Sa'id wa ghayruhu innal harakata min lawazim al-hayati. Ai dole a ce Allah yana girgiza. Dalili, girgiza yana daga cikin abin da ke tabbatar da kai mai rai ne. Yace wannan maganan ba maganansa ba ne, Usman ibn Sa'id ne ya faɗa da wasu. Fa kullu hayyin mutaharrik, duk mai rai dole girgiza. Waja'alu nafiya hadha min aqwalil jahmiyya. Kuma sannan kora wannan mutum ya ce Allah bai girgiza, wannan dan aqidarsa ba ahlus sunna ba ne, ba jahmiyyi ne shi, ba jahmiyyi ne shi. Sannan kuma ya ce bayan wannan nufatis sifati, wanda suke kore sifan Allah. Ma'ana yanzu Albani yana cikin mu'attila, yana cikin jahmiyawa, yana cikin wato yan bid'a kamar yadda zai sarraha da kansa. Yake cewa alladhina ittafaqa salaf wal a'imma. Ibn Taymiyyah yake cewa salafawa sun yi ittifaki, al'a'imma sun yi ittifaki akan cewa duk wanda ya ce Allah bayi motsi, bayi girgiza, ala tadlilihim, batacce ne, wa tabdi'ihim, dan bid'a ne. Mu kuma gashi mun samo Albani da kansa yana cewa wannan faɗin wa Allah na girgizan ya ce bai yi ba. Duk wanda ya ce Allah yana girgiza ya ce ya aikata haramun a musulunci, ya kirkira wa Allah ƙarya. Shi kuma ya ce duk wanda bai yadda Allah na girgiza ba dan bid'a ne, batacce ne. Ahlus sunna wal jama'a sun haɗu sun tabbatar ma ba ma ahlus sunna ba ne shi, ba jahamiyi ne. To yau hukuncin nan da za mu yi, za mu tabbatar da wannan hukuncin akan Sheikh Nasiruddin Albani, koko za mu tafi akan cewa Ibn Taymiyyah na kan daidai, Albani yana kan daidai, wane ne za mu ɗauka? Ko kuma za ka ɗauko wancan maganan da Albani ya tafi akan cewa Allah na girgizan ne, ka ce to ai ya faɗa a nan, to in ya faɗa a can, to wannan kuma maganan ina aka batta, ita menene hukuncinta? Ita ma daidai ne ko ɗaya ne kuskure? Kuma ana kuskure a wannan itikadi ne aqidarsa, wanne ne daidai a ciki? Wanne ne ya tafi da shi yake da nan? Wanne ne daga baya ya zo ya gane cewa kuskure ne? Ko kuma shi bai gane kuskure ba ne? Ya halatta ni ma in sa a raina a nan in ce Allah yana zaune al'arshi, can kuma in ce a Allah yana ko ina. Sannan idan mutum ya tafi aka ya zama cikakken dan ahlus sunna. Wannan tambayoyi ne za su zo ma mutumin da ya gaskata wa'annan maganganun gabaki ɗaya.
Amma shehi, iya haƙuri, kaman kan da ka gane cikin karatuttukan su, bi ma'ana ya bambanta su, shi ya taba fitowa zai nuna cewa a yanzu na gane kuskure, kaman kan da ya faɗi kaza, a kuma same shi kuma ya faɗi wani magana daban kuma a haka. Shin shi da kansa ya taba fitowa ya ce a yanzu na gane gaskiya, ko dai a'a ya dai tafi da shi ne kawai da yake rudanin ne, yana cikin wannan rudanin da kake nufin?
Wannan abin da mu muka iya bibiya ba mu ga yanda ya tabbatar da cewa abin da yake faɗin nan akwai kuskure ba. Hasali ko abin da yake akwai shine wannan rudani ne, cikakkiyar rudani akan sanin Allah. Rudanin da kuma
Ke ya faɗi haka kuma ya zo kuma ya faɗi haka, amma bai zo ya gaya wa mutane cewa abin da na faɗi yanzu.
sosai rudani ne sosai sosai.
Na'am.
Kuma abin ban tsoro a rudanin, wannan rudani ne imma musulunci imma kafirci, imma sunna imma bid'a, imma shari'a imma bata.
Na'am. Ya zubillah. Na'am. Na'am.
Kamar yadda shi Ibn Taymiyyah ya tabbatar. Shi Albani ga abin da yake faɗa fa, yana cewa la yajuzu lil muslimi an yasifa rabbahu illa bima wasafa huwa nafsuhu fi kitabihi. Yace kwata kwata haramun ne musulmi ya zo ya kirkiro sifa ya gaya wa Allah wanda Allah bai sifanta kansa da shi ba. Fala yajuzu an nasifahu bil harakati, haramun ne mu ce Allah bai halatta ba, bai halatta mu ce Allah yana motsi na girgiza ba, in ji Albani. Ibn Taymiyyah shi kuma ya ce duk wanda bai yarda da wannan maganan ba, ba ma wai ana maganan ahlus sunna ba, ya fita a sunna kai ba ma, ya ce ittifaqin salaf inji Ibn Taymiyyah duk sun yi ittifaqi, wal a'imma shugabanni ma duka sun yi ittifaqi ala tadlilihim, batacce ne shi. Wa tabdi'ihim suka ce kai dan bid'a ne. To yanzu Ibn Taymiyyah a nan ya ce an yi ittifaqi, shi kuma Albani ya zo yana kan wannan aqidan. Yanzu fa a fahimtansa na Ibn Taymiyyah al-Harrani, Albani dan bid'a ne. A maganganun Ibn Taymiyyah
Okay, tunda shi Ibn Taymiyyah ya ce an ittifaki, yasa ba wurin Ibn Taymiyyah kaɗai ba, duk ɗan bi ma'ana ɗan salaf gaba ɗaya sun kafurta Albani kenan.
ittifaqi yawwa salaf A yanda ya nuna batacce, sun ce batacce ne shi.
Okay.
A yanda ya nuna ya ce sun ce ya batacce ne, dan bid'a ne. Amma wannan a maganar Ibn Taymiyyah ne. Aqidan Albani wanda yake kai ya ce batacce ne shi, dan bid'a ne shi in
Menene bambancin aƙida da
Al-Hakam ya ce na zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai a wani hadisin ganin da isnadin shi daga Umar ibn al-Hakam ya ce na zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai na ce ya Rasulullah, inna jariyatan li kanat tar'a ganaman li, ina da wata baiwa tana mun renon, tana mun kiwon awaki na. Fajitu hawa kad fuqida shatu min al-ghanam, sai na zo mata na tarar ba wata akuya kwara ɗaya daga cikin wannan awakin da take kiwo. Fasa altuha anha, sai na tambaye ta akan wannan akuyan, sai ta ce wallahi kura ya cinye. Sai na damu na fusata. To kuma ni mutum ne dan adam wanda ina fushi, ina dalili, wato atifata tana canzawa a dalilai mabambanta. Saboda haka sai na mareta a fuska. To kuma ina da to wannan marin da na yi kuma daga baya sai na dama ban kyauta ba na mare ta baiwa. To sai ina da kuma ya kafara na cewa akwai rakba a wuyana, akwai yantar da bawa a kaina. To zan iya yantar da ita? Afa a atikuwa ko afa utikuwa, zan iya yantar da ita wannan? Fa qala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da mace Allah su tabbata gare shi ta aina Allah, ina Allah? Fa qalat fis sama, sai ce yana sama.
Fa qala man ana? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wane ne ni? Fa qalat anta rasulullah, kai manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam atika. Sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce masa a atika, ka yanta ta. To, na farko dai wannan hadisin akwai maganganu a kansa. Akwai maganganu. Ko da ke maganganun ba su hana wato aiki da hadisin ba. Amma dai akwai maganganu. Min jihati al-sanadi wa min jihati al-matn. Magana a cikin sanad din ba babba ba ne, waham ne kawai. Waham kuma ka san baya hana karɓan ingancin hadisi. In ba wato wani waham ne fahish ba. Shine a cikin sunan Umar ibn al-Hakam. Babu wani sahabi Umar ibn al-Hakam. Ba daidai ba ne sunan. Muawiya ibn al-Hakam shine sunan. As-Sulami. Muawiya ibn al-Hakam As-Sulami shine daidai. To, wannan ba qadiya ce mai girma ba. Ko da yake wannan yana cikin dalilan da wasu suka yi amfani da shi suka hada da wasu dalilai suka raunana hadisin. To amma matsalar hadisi yana cikin matanin hadisi. Aina Allahu, ina Allah? Yace fi sama, yana sama. To nan ya haifar da maganganu. Shin ma asali dan a tabbatar da imanin mai imani ina Allah ake tambayan shi ko ya yi imani da Allah? Ko? To za mu bar wannan maganan saboda akwai hadisin da zai zo a baya da zai magana akan wannan, zai zo da wannan lafazin. Menene kuma as-sama a nan? Menene as-sama? Yana nufin sama? Wannan sama ɗin nan da an ɗaga kai za a kalla sama saman mu nan haka? Ko kawai istilahi ne na ɗaukaka. Kalma ce da tana nuni da maɗaukaki. Shi ma wannan matsala ce. Wato farko abin da nake so mu gane abubuwan da yawa ba ma zan iya ƙarasa su ba a zama ɗaya ko biyu ko goma. Farko abin da nake so mu gane, farko da farko, shi sama a faɗin Bahaushe sama, da faɗin Balarabe, da faɗin ɗan Adam sama, ba ya da wani ma'ana sai da itibari da mai magana kawai. Wannan kan kowa ya sani, don ba wani saɓani cewa duniya kurawiya ce, wato globe ce, ko ba wani saɓani cikin wannan tsakanin duk masu hankali, ba ma tsakanin masana kawai ba. Don haka saman ka a inda kake, to wannan wajen ƙasan wani ne a inda yake, ko ba haka ba? Saman ka a inda kake kai, to ƙasan wani ne a wani sashen duniya a inda yake. Ba wani saɓani cikin wannan. Saboda haka sai mu gane ashe sama istilahi ne na alƙiblan addu'a, kama ya ƙulun al-sama'u qiblatu du'a'i kama annal ka'abata qiblatu salati. Sama alƙibla ne kawai inda Allah ya umarni ne kawai a fuskanta lokacin addu'a, amma ba dan wai a nan ne Allah yake kamar yanda sauran wurare babu shi misali. Amma fa zan zo kan wannan, akwai shi a nan babu shi a wani wuri, zan zo kan wannan. Kawai ina magana kan matsayi ne na wato yanda malamai suka kalli abin. Kamar yadda misali manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gaya mana idan ɗayan ku ya tashi yana sallah kada ya tofi ya kaki ya tofa ta alƙibla, fala yabsuq tijaha alqiblati fa inna Allah tijaha alqibla. In ya kaki ya tofa ta alƙibla, ba kuma na liman kawai ba, har da mamu, har na sahun ƙarshe, shi ma kar ya kaki ya tofa ta alƙibla fa inna Allah tijaha alqibla, kuma a duk inda kake. Ina fata mun fahimta. Wannan kadai ya isa ya warware mana wancan iskalin na fi sama. Fa inna Allah tijahu ɗin nan, ko saboda shine qiblatu al-musalli a yanzu. Saboda haka in kana sallah, shi yasa ma aka hana mutum ya zo ya ratsa tsakaninka Ya ratsa wa mai sallah.
Daga 50 ɗin lalle.
Saboda fa inna Allah tijahahu.
Ni ma ni na yi lallen ma bayan na bayar. A tambayar kai tana nan.
Ina fatan mun fahimci wannan. Idan mun fahimci wannan matsalan jalal,
Bayan ma ba da lalle ni ne lallen.
ni ina da fahimta akan wannan hadisi. Al-Imam Nawawi a cikin sharhin shi da yake wannan hadisi yana cikin Sahihu Muslim kamar yadda muka sani. A cikin sharhin sa ga wannan hadisin ya ishara zuwa ga wannan fahimta. Mutanen Hijaz ba a bautan taurari da wata da rana a Hijaz. Ana bautan sassaƙaƙƙun gumaka ne da suke ƙasa. Ina fatan mun fahimta. Ana bautan sassaƙaƙƙun gumaka ne da suke ƙasa. Saboda haka duk wani mai bauta wa wani Allah abin bautan shi a ƙasa yake. Ina fatan muna ganewa. Duk wani mai bauta wa wani Allah abin da yake bautawa yana nan ko a gaban shi ko a wani ƙauye ko a wani dutse ko a wani waje dai a ƙasa. Saboda haka da ya zo sallallahu alaihi wasallam ya tambaye ta dan ya gwada shin tana bauta wa ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan bautan na ƙasa? Wannan gumakan Lata da Uzza da Manata da Usafa da Na'ila da sauransu? Tana bauta masu? Da ta ce fis sama'i ya nuna ita abin bautanta ba ɗayan waɗannan ba ne, to baiwar Allah ce. Ina fatan mun fahimta. Na ce maganan jalal ba jalal ba ce. Wato jalal kalma ce take ɗaukar ma'ana biyu, mai sauƙi da mai wahala. To mai wahalan ce gaskiya, ba mai sauƙin ba ce yadda na faɗa. Magana ce mai nauyi ƙwarai da gaske. Kuma wato ƙila idan ka ce wannan mas'alar tana cikin mas'alolin da suka fi raba al'umman musulmi a duniya ba kuskure ba. Kuma suka fi haifar da tarami bil kufri. Wannan ya ce wane kafiri, wannan ya ce wane kafiri, ko da yake alkufrul ilzami ne mafi yawanci. Wanda wannan yana cikin aikin da ke gaban mu da masu zuwa bayan mu, almajiran ilimi masu kishin addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Su tsarkake turaf ɗin musulunci da wannan kafiri, kafiri, kafirin da aka cika shi da shi. Wanda ya ce kaza kafiri ne, mai aƙida kaza kafiri ne, kafiri da mubtadi, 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 mushrik, mushrik. Waɗannan abubuwan sai an zo an ba wai babu kafirci, ba babu shirka, ba babu bid'a ba ne, amma sai an aje su a yanda ya dace a aje su. Waɗannan irin hadisan ana kiransu hadisan sifat da ayoyin sifat. Ko da yake wannan yana magana ne akan aljiha, wato jingina wa Allah wata jiha. Jiha mun san jiha ba? Me jiha? Na? Yawa ɓangare. Allah ya saka da alkhairi. Wani ɓangare. Dan na ji tsoron mutum ya ɗauka jiha na state, shi yasa na yawa wani ɓangare. A ce yana wani sashin wani waje a cikin wurare. To, wannan matsala ce mai wahala. Kuma a ƙarƙashinta an sami fahimtu guda biyu duka wanda suke zamammun ƙafafu ne. Fahimta ta farko, wanda suka jikintar da Allah, suka jikintar da Allah, suka ce Allah jiki ne yana wani waje a cikin wurare a zaune, yana barin wajen ma ya koma wani waje a wasu lokuta, sannan ya tashi ya koma can inda yake. Suka jingina mashi gaɓoɓi, yana da hannu da ƙafa da yatsa da ido da haka. Akwai zahirin hadisai, akwai zahirin hadisai wanda suke za su iya ihami da wannan. Ranar tashin kiyama Allah zai zo wa ‘yan aljanna ya ce kai mu ba mu san ka ba, kai ba ubangijinmu ba ne, ya koma daga baya dawo. Duk da yake Allah subhanahu wa ta'ala zai saka kafan shi cikin wuta.
Ta ce ya ishe ta, ya ishe ta nauyi haka, ko kuwa al'arshi zai ji nauyin, wal iyadu billah, astaghfirullah, wato wal iyadu billahi daga fassara. Ba lafazin hadisi, hadisi ya faɗa, amma fassara malamai sun ce ba a fassara lafazin da wato in ka tashi ka fassara ma laifi ne. Ina fatan mun fahimta. Sai dai kawai amirru haka ma ja'at ɗin nan. Kawai haka Allah ya ce, haka Allah ya ce, haka annabi ya ce, haka annabi ya ce. Duk da malamai da yawa suna da matsayi akan irin waɗannan hadisan. Malamai da yawa. Wasunsu kaman Alhafiz ibn Furak ya yi littafi guda, Mushkilul Hadithi wa Bayanuhu, mun san shi ko? Wanda wannan hadisin yana cikin hadisan da ya yi bayanin su da ifada a cikin wannan littafin. Wato hadisai masu ishkali da bayanin su yanda ya dace da karantarwa. Wannan tajsimi kenan, jikintar da Allah. Wasu kuma sai suka ce kai Allah duk wannan sifofin bai da su, bai da su, saboda laisa kamislihi shay'un. Saboda haka da suka je garin tanzihi, wato su tsarkake Allah subhanahu wata'ala da kama da halittansa, sai suka attala shi daga sifofinsa. Ana kiran waɗancan na farkon mujassima, ana kiran waɗannan na biyun mu'attila, masu attala Allah subhanahu wata'ala daga sifofinsa. Mu'attila da suka fi shahara a tarihi su ne Jahamiya. Jahamiya firkan da take bin sunanta daga Jahm ibn Safwan. Mun san Jahm ibn Safwan wanda ya tabannin wasu mawaƙif na Al-Ja'ad ibn Dirham, ya ƙara abubuwa, ya har dai ya kai ma wannan fahimtar nashi na ta'tili cewan Allah subhanahu wataala ya tsarkaka daga dukkan waɗannan sifofi wanda ɗan adam ana jingina wa halittan Allah sifofi, wato ba tare da sanin kula da bambancin Allah da halittansa ba, wanda har ya kai wa an kashe shi. Ana cewa wai an kashe shi saboda waɗannan aƙidun nasa ne, amma duk ta'ala ya tsarkaka daga dukkan waɗannan sifofi wanda ɗan adam ana jingina wa halittan Allah sifofi, wato ba tare da sanin kula da bambancin Allah da halittansa ba, wanda har ya kai wa an kashe shi. Ana cewa wai an kashe shi saboda waɗannan aƙidun nasa ne, amma duk ƙarya ne, duk ba gaskiya ba ne. Bai kamata in ce ƙarya ba ne, wato duk ba gaskiya ba ne, duk ba daidai ba ne. An kashe shi kawai saboda rikicin siyasa ne. Shi ma wannan wato maganganu ne da yawa nake ajewa, kowanne yana da lokacinsa da za a tattauna shi. Wallahi siyasa ce, ina yawan faɗi. In ka ɗauki waɗanda aka kashe a tarihin musulunci da sunan wai an kashe su saboda sun yi ridda ko sun ɗauki wani mawkifi da ba a yadda ya saba da addini da sauransu, wallahi tallahi 9 bisa 10 duk siyasa ta sa a kashe su. Duk rikici ne da gwamnati kawai.
Wani na tambayan menene hukuncin.